Zawa hujja ne.
In ka ga san zuciya na boge ni.
Ƙololuwar matsayi ya ɗora ni.
Yanayin cikin nishaɗi ka jefa ni.
Kyakkyawan al'amari kun ji bayani.
Ka kore baƙin cikin da ya dame ni.
Kullum nishaɗinki nake fata. Ke ce muradi, ke ce manufata. Bugu da ƙari ɗebe kewata. Gunda ɗaɗa miki masoyiya har kaina na kan manta. Bayyanar tausayi daga ruhi ne. Bayyanar tausayi daga ruhi ne. Kulawa da agazawa hujja ne.
Lokuta da dama idan ina tunani sai na ga anya akwai mijin da zai iya aure ki wanda ya san kimar ki, wanda ya san yadda yake zama a cikin zuciya fiye da ni kuwa.
Za ka fara zolayar taka kenan.
Ba wata zoliya da nake so in miki, gaskiya nake gaya miki.
To amma dai malam ai ka tsaya mu gaisa dai ko?
Dan Allah Zulaihat kina jina, ni dan Allah ki raba da gaisuwan nan. Na fi gane zo in sanar da ke damuwar da take damuna.
Ok, ina jin ka, me faru?
Ban san me yasa nake damuwa da neman shawarar ki ba. Ban san dalilin da yasa nake jin babu wanda ke iya isar min da saƙo wajen tattaunawa zuwa abin da nake so da ƙauna kamar ki. Amma ko da yake sai da yawan lokuta ina alaƙanta hakan saboda nutsuwarki, hankalinki, daɗi da ƙarawa nasaba da kuma cancanta.
Gaskiya Yusuf kana koɗa ni da yawa.
Ba magana ko ɗake da nake da yawa. Kin kai kuma gaskiya nake gaya miki.
To na ji, menene ya faru kawai dai ka faɗa min.
Yawwa, yawwa, ɗan saurare ni. Ki saurari kalamaina domin ki ji ko da akwai gyara a cikinsu.
To ina jin ka.
Bayyanar tausayi daga ruhi ne.
Allah yi wasu albarka. Da ba dan shi ba, da ban san ki ba. Da ba dan shi ba, da ko kusa da ke ma ba zan zo ba. Da tuni ban kasance cikin intattun maza masu nasara a rayuwarsu ba. Da wace kalma zan rayu wannan lokaci wanda zai zama sanadiyyar ginuwar soyayya ta tsakanin da ke? Wannan saƙon shi yake zuwa cikin zuciyata a koda yaushe ga wadda zan so.
Kyakkyawan al'amari kun ji bayani.
Amma na rasa ina zan ganta. A ina zan iya tarar da ita domin in bata wannan muhimmin saƙon. Wato duk wata jarumta da zan nuna wa so sai da na gama tattaro shi, amma duk da haka sai da ya kai ni ƙasa. Shin nasa irin adalcin da so zai min kenan da ake ta kururuta shi akan ban san soyayya ba?
A'a Yusuf, a'a. So yana da adalci. Mu da muke gudanar da shi ne ba ma masa adalci. Shi yasa yake wahalar da mu.
Yawwa, to faɗa min hanyar da zan bi. Ki faɗa min gyaran da ke cikin kalamaina wadda nake so har yanzu ta kasa bayyana. Balantana kuma har saƙon ya je gurinta.
Ka san wani abu?
Maza ina sauraron ki, ki gaya min.
Wadda kake so ta daɗe da bayyana. Saƙon da kake tanadar mata ya daɗe da isa gare ta.
Da Allah da sarki, ki gaya min a ina take.
Da gaske nake, tana dab da kai. Kuma ina da yaƙinin abin da kake faɗa a cikin bakinka in dai har da gaske ne a cikin zuciyarka, to a koda yaushe tana zuwa gare ka. A cikin mafarki tana siffanta maka kanta. Don haka kai ne kawai kake rintsa idanu kuma ka ƙi yarda da mafarkinka. Mafarkanka wata hanya ce da za ta taimaka maka wajen mallakar wadda kake so. Amma please, Idan ba damuwa kawai gobe ma haɗu, saboda na bar baba yana alwala a gida. Ka san inda ya fito ya same mu, ranmu zai ɓaci daga niyar kai.
Bayyanar tausayi daga ruhi ne. Bayyanar tausayi daga ruhi ne. Kulawa da agazawa hujja ne. In ka ga san zuciya na boge ne. Ƙololuwar matsayi ya ɗora ni. Yanayin cikin nishaɗi ya jefa ni. Kyakkyawan al'amari kun ji bayani. Ya kore bakin cikin da ya dame.
Wa alaikum salam.
Abokina.
Ko zan ba har so?
Wallahi na iso.
Da ake cikin ne a garin. Me ya faru?
Wallahi gaskiya abokina da na san haka ne ko? Wallahi tallahi da wuni ne a gida kawai ina bacci. Da na san haka ne da zai iya fi mun in je in samu baƙin daji ko da a ce zan tarar da baƙin maciji wanda zai riƙa sarar jikina ya riƙa illata rayuwata akan irin dafin da nake ji a cikin zuciyata yana neman ya kassara ni.
Subhanallah, me ya faru kuma?
Usman, na rasa yadda za a yi in nusar da Zulaihat irin san da nake yi mata. Na rasa yadda za a yi in fitar da Zulaihat daga cikin zuciyata tunda ba sona take ba. Kwata-kwata ba ta sona. Kwata-kwata ba ta ƙaunar ta ga muna musayar farin ciki ne da ita.
Ka yaudari kanka Yusuf, so ba shi da lokacin kiwo. Kawai yin sa ake a lokacin da aka samu damar hakan. Idan kuwa ka ce sai ka masa tanadi, to lokacin da zai kama ka ba zai maka kyau ba.
Na ji, ba ni da wani zaɓi da ya wuce na ga Zulaihat ita ce masoyiyar farko da za ta fanshi soyayyata. Amma ina so zuciyata ta gamsar da gaban jikina. Zulaihat ita ce zaɓina ba cushe ba.
Abu ne wanda ba zai yiwu ba.
To ni yanzu ta yaya zan yi haka?
Saboda Zulaihat na son ka, ba don ta yadda wata rana hakan zai mata amfani ba. Kai kuma kana son ta, ba don ka san cewa kana son ta. Daga ƙarshe zan baka shawara, ruwanka ne ka ɗauka, ruwanka ne ka yi watsi da ita. Komai daɗin shan inuwar gemu bai kai ya maƙogwaro ba. Kai amanna cewa idan ka sadaukar da soyayyarka ga Zulaihat, to lalle ka yi wani yaƙi mai ɗumbin lada. Idan kuma ka watsar da ita, to ba ita ce za ta cutu ba, kai ne za ka kamu da ciwon zuciya. Kuma ciwon zuciya na har abada ba warkewa. Sauran bayanin da zan maka zan bar shi. Duniya za ta yi ma karatun a natse.
Usman, wato na fuskanci daga kai har ita kwata-kwata ba ku san irin yadda nake ji a cikin zuciyata ba. Sannan ma gaba ɗaya ba ma ku tausaya min. Ba ruwanku da in shiga damuwa da kan in shiga.
Don tausayinka da za a ji, Yusuf bai kai wanda za ka ji ma zuciyarka. Wanda kake ha'intar ta a koda yaushe. Shin ka san illa hakan da ke haifarwa? Idan yau mahaifin Zulaihat ya tirsasa ta ta fitar da wani masoyin ba wanda take so ba, to lalle kau ka jefa ta a cikin tasko. Duk wani abin da za ta samu a wurin mijinta, sannan da take maka yana nan a cikin zuciyarta, kuma yana cutar da ita a koda yaushe.
To shikenan, kaga Usman, ka san me za yi? Yanzu tashi za mu je da kai. A yi duk abin da za a yi kawai. Komai yau ya zo ƙarshe.
Ina ba da ni ba gaskiya.
A'a, kana ji na? Wallahi sai mun je da kai tare. Kai ne kaɗai wanda zai iya mun wannan taimakon. Dan girman Allah ka yi haƙuri, ka taimaka min, ka zo mu je tare kawai yau ka ga komai da komai. Da ƙarfin gwiwarka za mu je da kai, zan sanar da Zulaihat irin san da nake mata tun tsawon shekara 2.
Bayyanar tausayi daga ruhi ne.
Na gode ma.
Bayyanar tausayi daga ruhi ne.
Yanzu alal misali sai aka rashin sa'a, Zulaihat ta sama zuciyarta haƙuri. Har ta zaɓi wani a matsayin wanda ƙaddara ta zaɓa mata, ya za ka yi?
Allah ma kyauta. Ko da kuwa hakan ma ta faru, ko waye wannan saurayin, to ya tabbatar ya ɗauki kasarar da ba zai iya ɗauka ba. Don wallahi Usman, haƙƙin Zulaihat wallahi ya gama ta gayyara ni. Saboda yanda nake ji idan har ban hidimtu wajen jaddada mata soyayyata ba, To daga lokacin na fara ɗaura ɗambar rashin ta a kusa da ni. To babu shakka zan ƙare rayuwata ne a rashin armashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salimu, lafiya? Ka zo nan kake ta kuka?
Allah ya yi wa Anti Zulaihat rasuwa.
Me?
Mun ta mutu. Ya haƙuri abokina, ya haƙuri.
Bayyanar tausayi daga ruhi ne. Bayyanar tausayi daga ruhi ne. Kulawa da agazawa hujja ne. In ka ga san zuciya na boge ne. Ƙololuwar matsayi ya ɗora ni. Yanayin cikin nishaɗi ya jefa